Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hakika da azumi, mata musamman da waɗanda suke da wadata da matasa da samari sukan zauna su ta kallon talabijin ko kuma su ɗauko wani fim da suke sha'awa su ta kallo, wai saboda su rage rana su samu nishaɗi. Wannan yana da kyau, amma fim ɗin nan ya zama babu sabon Allah a ciki, babu wani abu wanda yake na ɗaukar hankali mara kyau. Kamar misali, in ka kalli Afirka TV, za ga wa'azi ake sawa da karatun Alkur'ani da abubuwa na amfani ga jama'a, babu wani tashin hankali. Ko misali ka ɗauko ko tarihin wasu sahabbai, ko wani fim wanda yake da tarbiyya a ciki, ko ilimi, ko kuma akwai karantarwa, ko da ilimi ne irin na bincike ko irin na su masu leƙen asiri ko na yaƙi ko na mai, babu laifi, amma ya zama na cewar ina da wani abu da zai karantar da kai na ilimi, ba kawai ka zo ka kama sa fina-finai na nuna soyayya wani zai motsa maka sha'awa kuma ka je ka yi abin da ba shi kenan ba, ko azumin ka ma ya zo ya zama ka fitar da wani abu wanda yake ba shi ake so ba. Haka kuma so ake yi da azumi, babu laifin ka kalli talabijin don ka ga labarai ko don ka ga waɗansu shirye-shirye na addini kamar Afirka TV ko a waɗansu kafafen yaɗa labarai waɗanda suke nuna fina-finai masu kyau, ko kuma ka kalli labarai na duniya, duk wannan babu laifi. Amma kada ya zama da ka ɗauki rayuwarka kana ta kalle-kalle, ka kalli wannan fim na batsa, ka kalli wannan fim na soyayya, ki kalli wannan fim kaza wanda babu wata tarbiyya a cikinsa. Babu laifi ka kalli fim ɗin da yake nuna maka namun daji don ka ga ikon Allah, ko wanda ake wa'azi, ko wanda ake karatun Ƙur'ani, ko wanda ake karatun Ƙur'anin ko da tafsiri, ko kuma wani fim wanda yake nuna waɗansu rayuwa waɗanda suke rayuwa ce ta wasu mutanen kirki da zaka ƙaru da ita, amma ba fina-finai marasa amfani ba. Allah ya fahimtar da mu wannan addini, Allah ya gafarta mana, Allah ya mana rahama, Allah ya shirar da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai kuma.